إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Aga Islamic Center, wanda yau muna yammaci na Asabar, 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiyya. Yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da aka rubuta a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi a nan, amma idan muka ƙare da su, insha Allah za mu iya karɓan tambaya daga waje. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A takarda ta farko, bayan sallama, ce: Malam, tambaya na akan ni ko yaushe in an yi mini askin kai a wajen ina sa leda ne? Kaman yana kawo leda ne a kwashe mai gashin da aka aske. In ya fita ya je gida sai ya je ya binne shi. Ya ce to malam, hakan yana daidai? Babu laifi in ka yi haka ɗin, babu laifi, domin gashi da kake gani da farce yana daga cin abin da ake amfani da shi a yi mutum sihiri. Gashin kanka da farcenka ana iya amfani da shi a yi maka sihiri. Ko sihiri da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da gashin kai aka yi a jikin kum ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da wasu suna ƙaryata hadisin, amma hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne in ka kore shi to ka kore qul huwallahu da falaki da nasi, dan dalilin saukan su kenan. Na akwai masu cewa ya za a ce amma Annabi sihiri? To ai an mishi ne saboda in an maka ka san yadda za ka yi ka warware shi, a san yadda za a samun maka mafita. Me yasa muke yin ƙabiliya da ba'adiyya? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar la'asar, a wata ruwayan azahar, sai ya raka'a biyu ya tashi ya tafi. Aka ce ya manzon Allah, ka yi mantuwa ne ko an rage sallah ne? Manzon Allah ce ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. To me yasa aka yi haka? Saboda ya koya mana yanda in mun samu matsala a sallah yadda za mu gyara. Da haka hadithai ne ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Nana Aisha a gabanta aka yi kuma aka karɓo hadisan daga wurinta. Ce a jikin kum ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a jiki aka cire gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka je aka yi masa sihiri, kuma aka shiga rijiya aka sa. Sihiri mafi muni kenan wanda za a binne shi, wanda baya warwaruwa, dole sai an je an tone wannan abin da aka binne din sannan sihirin yake warwaruwa. Da haka babu laifi in mutum ya yanke farce ko an masa aski ya wannan, ya je ya binne, babu laifi in an yi haka din. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ce ina tambaya akan zikirin fita gida ko shiga. Yawanci idan na yi ɗayan ina barin ɗayan, amma akan mantuwa ne. Wato shi zikiri in kana yi kashi 70, aka samu 70% kana yin zikiri, to insha Allah Allah zai kare ka. Ai kamar shiga ban ɗaki ne, in ka saba kana yi koyaushe, wata rana kawai sai ka manta ka shiga, Allah zai kare ka insha Allah. Shi yasa har malamai aka tambaye menene hukunci sai kana ciki ka tuna, shikenan ba sai ka yi ba, Allah zai kare ka insha Allah. In ka saba kana yi, dama ana so kashi 70 a samu 70% kana addu'o'i, to sai Allah ya kare ka a sauran. Haka in ka yi mantuwa sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka. Haka addu'an fita gida addu'a ne mai mahimmanci sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai fita gida yakan ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Da sunan Allah a gare ka muka dogara ya Allah, babu dubara babu wani ƙarfi, musamman yanzu halin da muke ciki na rashin tsaron nan da abubuwa. Ka dinga addu'a wallahi, in ba haka in ka fita a sace ka shikenan kawai. Ka dinga addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai wakilta mala'ika.
Sai a mala'ika ya ce qad kufita wa wuqita, Allah ya maka alƙawari an kare ka, kuma za a baka kariya har ka je ka dawo. Har manzo Allah yakan ƙara ma, yakan ce, yakan ɗaga kansa sama ya kalli sama ya ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla, ya Ubangiji ina neman tsarinka ka kare ni kar in ɓace, kar a ɓatar da ni, aw azilla aw uzalla, ko in zame ko a zamar da ni, aw azlima aw uzlama, ko a zalunce ni ko in yi zalunci. Addu'a ce mai mahimmanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ƙwarai da gaske, kuma ya kamata mu saba da ita sosai. Sai addu'an shiga gida, bismillah, wannan ne sallama ne ake yi. Duk da akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, akwai maganganun malaman hadisi akai, suka ce in kai sallaman shikenan, amma in ka ƙara da shi shikenan. Shine bismillahi kharajna wa bismillahi walajna wa ala rabbina tawakkalna, bayan sallama kenan. Duk da akwai maganganun malamai akan hadisin, amma wasu malamai suna gani babu laifi idan ka karanta, tunda addu'a ce, ce da sunan Allah muka fita, da sunan Allah muke shiga gida, kuma ga Allah Maɗaukakin sarki muka dogara. To shine sai shaiɗan ya ce maka ba mu da wurin zama a wannan gidan, hakika an baka kariya. Amma an kawai wai dan gidanka ne kawai kana fadawa, to tare da shaiɗan za ku yi komai, har abincinka tare da shaiɗan za ku ci. Amma in dai kana sallama in za ka shiga gida, to Allah maɗaukin sarki zai wakilta mala'ika ya kare ka. Sai shaiɗan da shaiɗanu da aljanu sai su ce wannan gidan ba mu da wurin zama a ciki, saboda me yayi sallama da zai shiga, bai yi takaman cewa gidan shi ba ne. In kana takama kana shiga haka, to shikenan sai Allah ya bakka. Sai ku ci abinci da shaiɗan, ku yi ta rayuwa da shaiɗanu a cikin gida da aljanu. To don haka suna da kyau ƙwarai da gaske, amma in mutum ya yi mantuwa kuma ya saba yi, to Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi bi iznillah. Wallahu ta'ala alam. Wannan mai tambayar yake ce assalamu alaikum. Malam, ina son a yi min bayani akan ƙabli da ba'adi, menene zai sa a yi ƙabli kuma me yake sawa a yi ba'adi? Masha Allah, tambaya mai kyau. In ce irin wannan tambayoyin kullum ko an rubuta da yawa za mu yi ta amsawa, saboda kullum muna sallah har mu bar duniya. To in aka ce ƙabli ana nufin before, in aka ce ba'adi ana nufin after kenan. Kenan idan ka yi ragi, abu uku yake sa a yi ƙabliya da ba'adiyya. Na farko, ko kai ƙari. In kai ƙari, to mu ɗauka yanzu a mazhabanmu na Malikiya, in kai ƙari za ka yi ba'adiyya, shine sujada guda biyu bayan ka yi sallama. Misali, maimakon kai raka'a huɗu sai kai raka'a biyar, ka ƙara. To a nan wurin kaga za ka yi sujada, ka yi ƙari. Ko kuma a raka'a ta biyu ka zauna, maimakon ka zauna sai ka tashi, sai da ka tashi ka gama tashi gabaki ɗaya sai ka tuna a raka'a ta biyu ce, sai ka dawo ka zauna. To yanzu ka yi ƙari. To in ka idar da sallah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai kai kabbara, sai kai sujada guda biyu. A mazhabanmu na Malikiya za ka sake tahiya, amma ko baka sake tahiyar ba babu komai. To shi kuma ƙabaliya in ka rage wani abu ne a sallah. Ƙabaliya shi mataki biyu ne. In ka yi shakka ƙabaliya za ka yi, in kuma ka yi ragi shi ma ƙabaliya za ka yi. Misali kamar yadda muka faɗa, raka'a biyu ya kamata ka zauna kai zaman tahiya, kawai sai ka manta sai ka tashi ba kai zaman tahiyan ba. To a nan wurin ba za ka dawo ba, kawai sai ka ci gaba da sallanka. In ka idar da sallah, in ka gama tahiya kafin kai sallama, tun da ka bar zama na farko, to sai kai kabbara, sai kai sujada guda biyu. In ka so kana zama sai kai sallama, ba sai ka sake tahiyar ba. In kuma ka yi riko da mazhaban Malikiya, to za ka sake tahiya. To wayannan su ne irin abubuwan da suke sa a yi ƙari ko a yi ragi. Shi yasa na ga tambayar, shi yasa na zo mana da littafi mu karanta kaɗan kafin mu ƙarasa sauran tambayoyin. Shi ne dai littafin nan na Ahalari. In muna so mu koya da kyau, yana da kyau. Littafi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a matakin farko. Zai koya maka kabiliya da ba'adiyya, yaushe ne za ka yi sujada, yaushe ne ba za ka yi ba. To ita kuma kabiliya na ukun shine muka ce shakka. In mutum yana shakka sallata ta cika ko bata cika ba, to sai ya gina akan ɗan kaɗan, to sai ya yi ƙabiliya. To bari mu ɗan karanta wasu daga ciki.
Dangane da wannan tambayar da aka yi, wannan mai su'al wa jawab ne, tambaya da amsa. Akwai kuma wanda yake azube wanda babu tambaya da amsa a ciki. Malam ya ce li ayyi shay'in yakunu sujudul qabli, wai me yake sa a yi sujada qabaliya, a yi sujada kafin sallama? Amsar ita ce wala yakunu sujudul qabli illa li tarki sunnataini fa aksara. Mai tambaya ya ji, sujada qabaliya ba a yin ta sai ka bar sunnoni guda biyu ko fiye da biyu. Yanzu misali sunna guda biyu, zaman tahiya sunna ne, karatun tahiyan sunna ne. Kaga in ka bar zaman tahiya ka bar sunnoni guda biyu, karatun tahiya da zaman, to yanzu ƙabiliya ta kama ka. Wa amma sunnatul wahida, amma in sunna ce guda ɗaya kawai, fala sujuda laha, ba a mata sujada sai wuri ɗaya, illa sirra wal jahara, sai dai wurin bayyanawa ko wurin ɓoyewa. Na zo zan yi sallan azahar, na kabbara kawai sai na fara alhamdulillahi rabbil alamin da ƙarfi. To in dai na aya ɗaya biyu sai na tuna na shiru, babu sujada. Amma in ya wuce biyu to akwai sujada. Yanzu kaga me na yi kenan? Na yi ƙari, na yi ƙari. Na zo na yi kabbaran sallan magariba ko isha, maimakon in yi karatu da ƙarfi kawai sai na manta, sai na fara karatun a asirce. Ila na kusa gama fatiha sai na tuna. To yanzu ko da na dawo na bayyana, yanzu kaga na rage wani abu, na yi rage wani abu. To su ne irin bayyanawa da kuma ɓoyewa, su ana musu sujada. Kaga guda ɗaya ne amma kuma za ka yi sujada. Ma hukumu man asarra fil jahari, menene hukuncin wanda ya ɓoye karatu a wurin da ake bayyanawa? Ya ce wa man asarra fil jahari, wanda ya ɓoye karatu lokacin da ake bayyanawa, sallar asuba guda biyu, sallar magariba raka'o'i biyun farko, sallar isha raka'o'i biyun farko, su ne aiko. Ya ce to sajada qabla salami, zai yi ƙabaliya. Kaga sunna ɗaya ka bari, to amma za ka yi ƙabaliya saboda yana da ƙarfi, wurin bayyanawa ake kai sai ka ɓoye, yanzu ka rage bayyanawan, yanzu rage ka yi. Wama hukumu man jahara fi sirri, menene hukuncin shi kuma wanda wurin ɓoyewa ne amma sai bayyana karatun? Cewa man jahara fi sirri sajada ba'da salam, shi kuma kaga ƙari yayi ai, ba a bayyana karatu sai ka bayyana, yanzu ka ƙara wani abu. To yanzu bayan sallama ne, yanzu bayan ka yi sallama sai kai sujada guda biyu, ƙari ka yi. To kana cikin sallah, ka san ɗan adam da mantuwa ko? Ce shi yasa aka sanya mu mutum suna insan. Kana cikin sallah sai kawai ka yi magana da mantuwa, to me hukunci? Ce ma hukumu man takallama sahiyan, me hukuncin wanda ya magana da mantuwa a sallah? Sallar ta ɓaci, zai sake daga farko ne? Wato shi shaidan kullum yana so ne ka rasa yadda zaka gyara sallar sai ka sake. Kana fara wata ma sai ya zo ya kawo maka wata matsalan, sai kai sallama shikenan, sai ka sake daga farko. Kai ta yin haka, ka ɓata lokacinka kuma baka yi sallar ba. To wanda ya magana da mantuwa mai hukuncinsa? Wa man takallama sahiyan sajada ba'da salam. Ai in ka ce Allahu akbar shikenan ba magana, in ba karatun Qur'ani da tasbihi ba. To yanzu in ka shigo da wata magana a waje, ka yi ƙari ne a cikin sallah, tunda ba a magana. To yanzu da za ka yi magana da kuskure a sallah, yanzu ƙari ka yi, in kai kaɗai ne ba liman kake bi ba. Akwai inda aka halatta a yi magana. Inda aka halatta a yi magana shine in liman ya manta. Liman ana sallah sai ya manta raka'o'in da yi, sai ya tashi ya zauna, ya tashi ya zauna, ya rasa ya zai yi, sai ya juya ya magana, ce raka'a nawa muke? Sai wani ya yi magana, ce muna raka'a ta kaza, sai a ci gaba da sallah. Wannan yayi, babu komai, sai a yi sujada. To in mutum ya manta ya yi magana alhali yana sallah, zai iya yiwa, abu ne wanda zai iya yiwa. To me zai yi? Zai yi sujada guda biyu, kenan ya yi ƙari ne. Ma hukumu man takallama sahiyan, wa man takallama sahiyan sajada ba'da salam. Kaga zai yi ba'adiyya, yanzu ya ƙara ne, zai yi sujada bayan ya idar da sallan shi ya gama duka, sai ya kabbara ya sujada guda biyu, shikenan ya gyara sallan shi. To me hukuncin kuma wanda ya yi raka'a biyu sai ya sallama?
Kamar yadda ɗazu na ba da misali ko ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithai wanda Imamul Bukhari da Muslim suka fitar. Manzo Allah yayi sallah a zahar ko la'asar, sai ya sallama a raka'a biyu. Mutum yayi sallama a raka'a biyu, ya zai yi? To sai ya dawo ya kabbara ya ƙara wa'innan raka'o'in, sai ya sujada ba'adiyya, saboda ya kamata a ce babu sallama tsakanin raka'o'i guda biyu. Misali idan azahar ko la'asar ko isha, ai babu sallama a tsakiya. To yanzu sallamar da kai a tsakiya ƙari kai, sallaman da kai a tsakiya ƙari kai yanzu. Da haka in mutum ya yi sallama a raka'a biyu sai ya tuna, a'a, huɗu zan yi fa, to sai ya tashi. To haka ko da raka'a uku ce magariba, sai na zauna zaman tahiya kawai sai na manta na yi sallama, to yanzu sai in tashi in kabbara in ciko wannan raka'ar. In na idar da sallan gabaki ɗaya sai in sake yin kabbara in yi sujada guda biyu, shikenan ka gyara sallah, ka yi ba'adiyya, domin ƙari ka yi, babu sallama tsakaninsu sai ka ƙara sallama. To duk irin wannan shine mai tambaya yake tambaya. Duk wa'innan su ne za a yi ma ba'adiyya, wasu kuma a yi musu ƙabaliya. To ma hukumu man zada fi salati raka'atan aw raka'ataini sahiyan? Me hukuncin wanda ya kara raka'a ɗaya ko biyu a sallah magariba sai ya guda biyar? Ya manta kawai yana ta sallah, masha Allah, ya ƙara biyu a kai. To in biyu ne shikenan sallah tana nan, amma in ya ƙara irin ta to shikenan. Ka san yanzu abubuwa sun yi wahala a rayuwa. Yana ta tunani kawai sai ya yi ta sallah. Yawa. To in ka ƙara biyu to babu laifi, magariba tana. Amma in ka ƙara sallah irin ta to babu sallar, ta ɓaci, sai ka sake. Magariba ce sai kai raka'a shida, a sallah ta ɓaci kuma an wuce mantuwa yanzu. An shiga wani abu. A zahar ne sai kai raka'a takwas, babu sallah, za ka sake. To amma sai ka ƙara raka'a ɗaya ko biyu, to wannan babu laifi, sai kai ba'adiyya, ka yi ƙari a nan gurin. Ga adadin raka'o'in kai kuma ka ƙara wata. Allahumma sai dai idan ka wurgar da raka'a, ko ka wurgar da raka'a sai ka yi sujada saboda ka ƙara. Misali inda ake wurgar da raka'a shine in ka aikata abin da sujada baya gyara shi. Akwai abin da sujada baya gyarawa. Misalin ruku'u, sujada baya gyara ruku'u. Karatun Fatiha sujada ba zai gyara ba saboda rukuni ne. Ko ka manta da sujadar kanta, wa'innan ukun duka sujada ƙabaliya ko ba'adiyya ba zai gyara su ba. Sai dai za ka yi wurgar da wannan raka'ar sai ka ƙara wata a kai. In magariba ce sai ta zama huɗu, in azahar, la'asar, isha'i sai su zama biyar, in asuba ce sai ta zama uku. To amma kuma za ka yi ba'adiyya, za ka yi ba'adiyya. To duk wanda ya ƙara raka'a ɗaya ko biyu a sallah babu laifi, zai yi sujada ba'adiyya ne. Amma in ya ƙara sallah kwatankwacinta, asuba sai kai huɗu, to sallah ta ɓaci, za a sake. Ma hukumu man shakka fi kamali salatihi? Me hukuncin wanda ya shakka shi kuma sallata ta cika ko bata cika ba? To duk wanda yake shakka a cikin sallansa to zai gina akan kaɗan. A masabanmu na Malikiya zai gina akan kaɗan. Sallan nan raka'a biyu ne ko uku, to sai ka barta a biyu. Sallan nan uku ne ko huɗu, sai ka barta a uku, sai ka ci ko raka'a. To me za ka yi? Sai ka yi sujada bayan sallama, sai ka yi sujada bayan sallama. Har hadithi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan sujadar da kai kana ta targiman lishaitan, ka tsoratar da shaidan kenan, ba zai ƙara dawowa ba. Zai ce kai wannan ya san abin da yake yi a sallarsa. To shaidan ba zai ƙara maka haka ba. To me hukuncin wanda shi kuma yana sallah kawai sai man anya na yi sallama, sai da ya zauna ko ya fara azkar sai tuna wai sallan nan na yi sallama ko ban yi ba? To in yi haka shikenan sai ya sake wata sallamar kawai, ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. Sai dai malamai suka ce in sallama ne, kaga sallama wajibi ne, to don haka in lokacin yayi tsawo sai ka sake yin wata sallar gabaki ɗaya. To akwai masail da yawa a cikin sallah wanda malami Ahalari ya taɓo su. Bari mu ƙara wannan sai mu tsaya. Ma hukumu man zada surata fi rak'atayn al-akhiratayn? Me hukuncin wanda ya ƙara surori a rak'o'i biyun ƙarshe a zahar? A rak'o'i biyun ƙarshe maimakon in karanta Fatiha kawai sai na ƙara sura. La'asar biyun ƙarshe sai na ƙara. Me hukuncin haka?
Magariba raka'an ƙarshe ya kamata in yi Fatiha, kawai sai na Fatiha da sura. Wa man zada surata fi raka'atayn al-akhiratayn fala sujuda alaihi. Duk wanda ya ƙara sura a raka'o'in biyun ƙarshe ko raka'a ɗayan ƙarshe babu sujada, saboda hadisai sun tabbata manzo Allah yakan yi wani lokacin, wanda a cikin karatun sifatu salat mun yi bayanin shi ma, babu laifi. Ka ko a mazhaban mu na Malikiya babu sujada akai. Kenan ba kowane ƙari ake ma sujada ba ko? Yawwa, ba kowane kuma ragi ake ma ƙabaliya ba. Da haka wannan yana da kyau mu riƙe wa'innan ƙa'idoji wanda suna gyara mana sallah ƙwarai da gaske, wanda in mutum yana yawan sauraro ko yawan karantawa duka za su zanto suna da sauƙi a wurin shi insha Allah. Akwai masail da yawa da malam ya tattaɓa, amma za mu ɗan tsaya a nan saboda mun faɗi abin da mai tambaya ya yi tambaya akai insha Allah. Wannan yake cewa bayan sallama, malam ina neman ƙarin bayani akan sallama ga waɗanda ba musulmi ba, amsawar duka ɗaya ne ko kuwa akwai bambanci? Eh, akwai bambanci tsakanin amsawa da yin sallama. Yin sallamar manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya hana, la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam. Manzon Allah ya ce kar ku fara ma Yahudawa da nasara sallama. Amma wurin amsawa babu laifi. Wurin amsawa babu laifi. Na farko aya ta nuna haka, duk wanda aka yi mai sallama to ya amsa da mafi kyawu in ya ji abin da aka ce. In ya ji abin da aka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ji abin da aka ce to zaka amsa. In ya ce assalamu alaikum lafiya kalau sallama, sai ka ce wa alaikum assalam, babu laifi. Da ka ce wa alaikum din da alaikum assalam duka ɗaya ne ma'anar, duk ɗaya ne, babu bambanci. Sai dai in baka ji abin da ya ce ba to shine sai ka ce wa alaika. Domin sukan zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su ce assamu alaika. Assamu kuma mutuwa kenan da Larabci, almaut, mutuwa ta tabbata a gare ka. Wata rana na Aisha tana zaune sai ta ji wani ya zo ya ce assamu alaika. Kafin Annabi ya buɗe baki sai ta ce wa alaika samu, ta rama ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ya Aisha ayi haƙuri, ayi haƙuri. Manzo Allah ya ce a bari. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ji sallamar babu laifi ka amsa, in baka ji ba sai ka ce wa alaika. Kenan duk abin da ka faɗa ya koma kanka, domin addu'a ce. In aka ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka. To in ka ce wa alaika, kenan kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. In kuma ba haka ya faɗa ba ma duk abin da ya faɗa ya koma kan shi. Amma in an yi sallama lafiya kalau babu laifi amsawa. Fara sallamar ita ce aka hana, amma amsawa babu laifi. In ka ji abin da aka ce an yi sallamar da kyau to babu laifi in ka amsa. Wannan shine bambancin. Wannan ya keɓance wa'inda ba musulmi ba kenan insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar bayan sallama da fatan alkhairi ya ce malam, mutum ne yake kasuwa da mai gidan shi, idan sun saya kaya zuwa kamfani yaron gidan shi yake sayan kayan kuma shi yake saukewa, suna raba riban gida uku da mai gidan. To amma in sun saya kayan, kayan ajiya ne ko menene ce, amma dai in sai kayan dai shi da mai gidan nashi, mai gidan baya sallaman shi wai. In sun sai kaya mai gidan baya sallaman shi, sai yaron ya buga lissafi da kanshi yanda ake sallaman kowa. Kenan sauran waɗanda suke da yaran suna sallaman su, to sai ya buga lissafi kamar yanda ake sallaman kowa. To sai ya sallami kanshi da kanshi. To ya matsayin sallaman take? To ga inda ba tare da ya faɗa ma mai gidan ba, to ai wannan ya ɓata maganar, ai ka yi laifi kenan ai. To ba tare da ya faɗa ma mai gidan ba kenan laifi ne. To me yasa ba a gaya ma mai gidan ba? Yawwa yawwa, to in dai ba a gaya ma mai gida ba to an yi laifi a musulunci. Shi ma Bai gane yaron yana yin haka ba, amma dai yaron baya cin, baya cutansa, sai dai wannan dai kawai yake yi ya ci. To masha Allah, to shi mai gida sai ya ƙoƙari ya dinga sallaman yaron shi da kyau. Wato yana daga cikin abubuwan kuskuren da ake yi, kuskure wanda yake kula maka dukiya, wallahi shi ya kamata ka fi kulawa da shi ƙwarai da gaske. Wanda yake kula maka dukiya ka kula da shi. Mafi yawanci su masu gidan su suke janyo ai ha'incin, su suke janyowa. Amma idan kana kulawa da shi, ka nuna masa shi ma dukiyarsa ce, in ya ɓata dukanku ne za ku shiga matsala, in ya gyara dukanku ne za ku samu riba. To in ana yin haka, insha Allahu za a rage samun matsaloli. Duk da cewa ƙarancin amana ta yi ƙaranci da yawa, amma idan masu gidan suna yin ƙoƙari za a wuce wannan matsalolin, za a wuce wannan matsalolin insha Allah. A nan yaron gida ka yi kuskure, sai ka faɗa masa cewa ai ana sallama, ya kamata ya dinga sallamar ka. Wannan shi musulunci haka ake so. A babin kasuwanci ana yin komi a buɗe ne, ana yin komi a buɗe ne. Sai ka gaya mishi ga yanda ake yi, ya dinga sallaman ka, shikenan. Kaga ka fita daga matsala. Amma wannan ɗin nan da kai a musulunce ba daidai kai ba, a musulunce ka yi kuskure, ba halal ka ci ba kuma, tunda baka faɗa masa ba. To amma shi su ma masu gidan sai su dinga kwatanta abin da yake mai kyau, su dinga kyautata ma wanda suke musu tattalin dukiyansu. Dan rashin yin hakan shi yake sa kuma a yi ha'inci. Wallahu ta'ala alam. Ya ce ya matsayin kashe cinnaka in ya ga za ta cutar da shi? Babu laifi, duk abin da zai cutar da kai ka kashe, ko da kana sallah. Ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cikin hadithi ya ce a kashe fasikai ma ya kira su. Bera da kake gani a musulunci an halatta a kashe, da maciji. Amma maciji ba kowanne ake kashewa ba wanda zai cutar. In ka ga maciji a gidanka, manzon Allah ya ce kar ka kashe shi, ka bashi izini ya fita. Ce kai bawan Allah ka fita ka bar gidan nan. To manzon Allah ya ce in bai fita ba to ka kashe shi, shedani ne. To akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a kashe duk dabbar da kunama wacce za ta yi harbi, duk abin da zai iya cutar da kai an baka. Kaga kunama ko da a sallah ne an baka dama ka kashe, kenan ko da cinnaka zai cije ka duka zaka iya kashewa. Duk abin da zai iya cutar da kai an baka dama zaka iya kashe shi, wannan babu laifi insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yake cewa bayan sallama, malam ya halatta a yi wa wani ɗawafi alhalin shi wanda za a yi wa yana raye? Eh, babu laifi. Da ɗawafi da jifa duk babu laifi a yi ma wani, a wakilci wani a wurin ko da yana raye, wanda ba zai iya yin ɗawafi ba. Amma inda zai yi da kanshi ko za a tura shi abin hawa da yafi. Amma in an masa babu laifi. In an masa babu laifi din. Amma sai shi wanda yake zai yi din in ya ma kansa tukunna, to sai ya ma wani, ya wakilci wani. Haka in aka je aikin hajji wurin jifa, za ka iya wakiltan wani kai masa jifa ko da lafiyansa kalau, babu laifi. In akwai wani uzuri da ya hana ko wata lalura da ya hana din, wannan babu laifi insha Allah. A wannan mai tambayar bayan sallama yake cewa malam ga tambaya ta kamar haka: mutum ne yake sallah sai ya ƙara raka'a ɗaya a cikin sallar, sai da ya tashi zai yi sallama sai ya yi ƙabliya, yaya matsayin sallarsa yake? To asali a zahiri babu laifi, wanda ƙabliya ta kama shi sai ba'adiyya, ko ba'adiyya ta kama shi sai ƙabliya, babu laifi insha Allah, babu laifi insha Allah, sallah ta yi. Kaga nan ya ƙara ne, ya kamata yi ba'adiyya, to sai ƙabliya, babu laifi, sallah ta yi insha Allah. Tambaya ta biyu ya ce kuma idan mutum zai yi sallah, idan ya yi du'a'ul istiftah Zai karanta at-ta'awuz da basmala ne, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim da Bismillahir rahmanir rahim. Shin idan ya tashi raka'a ta biyu sai ya sake yin ta'awizi da basmala ko kuma ya zai yi? A'a, ba sai ya sake ba. Babu laifi da ya bismillah in zai karanta Fatiha din, amma ba sai ya sake a'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim ba. In yayi a farkon sallah shikenan, ba sai ya sake yi ba. Ita matsala na ƙabiliya da ba'diya, ko bayanin nan da muka yi mun dan tsaya a Malikiya ne. Akwai wayanda suke ganin ƙabiliya ne kawai ba ba'adiyya. Akwai wanda suke ganin ba'adiyya ce kawai za a yi, amma ba ma so mu je deep ne, mu tsaya a daidai iya level ɗinmu. In an yi ƙari a yi ba'adiyya, in an yi ragi a yi ƙabiliya. Amma inda zan samu kuskure, maimakon in yi ƙabiliya sai na yi ba'adiyya, ko in yi ba'adiyya sai sallah ta yi insha Allah, ba wani damuwa. A wannan mai tambayar shi ma bayan sallama ya ce tambaya na shine ni agent ne na kamfani, wani ya ban kaya in kai mai kamfani a sharaɗin price kaza, daga kuma ya ce to bayan haka kuma akwai price na kamfani ɗin shi kuma. To da suka yi yarjejeniya da wancan ɗin sai ya tura mai kuɗinsa da ya gaya masa kamfani suna siyan kaya kaza, sai ya ce ya amince shi wancan ɗin ya yadda, sai ya tura masa kuɗinsa. To bayan ya kai kaya kamfani, su kuma kayan ya tashi, da aka tashi biyan kuɗin kayan sai aka ƙara akan price ɗin da ya ba wancan. To yanzu ƙarin na wancan ɗin ne ko kuma nawa ne? Don ni tun farko na biya shi kuɗin shi da ya yadda da farashin farko. To shikenan yanzu kuɗin naka ne ai yanzu. Amma ka'idar shi ne inda kamfani yanzu ba su sai kayan ba kuma baka isa a musulunci ba za ka maida mushi ba, kai kaya kai za ka riƙe. Amma yanzu lokacin da kuka yi yarjejeniya, kuka yi ciniki, ka ɗauka ka bashi, yanzu kaya zama mallakanka, yanzu shi bai da alaƙa da kayan. Da haka kuɗin da aka biya naka ne, kuɗin da aka biya naka ne, babu wani matsala a ciki. Tun da ka riga ka gaya mishi kuma ya yarda kuma ya biya ka, shikenan yanzu kaya ya zama naka. Yanzu a ka'ida na musulunci da ka kai kayan kamfani ba a siya ba, to yanzu ba za ka maida mishi ba, ka riga ka siya, kaya ya zama naka. Tunda ya yadda, kai ma ka yadda ka biya shi, ya yadda ya saida maka kuma ka yadda, to yanzu ciniki ya kullu. To yanzu kaga kai kake da daman ka saida kayan ka duk yanda kake so. To wannan kuɗin da aka samu ba naka ne, ba wani bai da wani matsala insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. In dai kamar yadda kai tambayan ne, amma in babu wani abu a ɓoye, kamar yadda ka rubuta babu laifi. Yawa. In faɗuwa yayi nashi ne, shi ya faɗi. In dai kamar yadda ya rubuta to kuɗin nashi ne, saboda ya riga ya biya kuɗin kayan ai. Ya biya kuɗin kayan. Da a ce bai biya ba ne to ba kuɗin shi ba ne. Amma ya riga ya biya, to yanzu da ba a sai kaya ba kuma kayan nashi ne. Ko kuma da sai ya je sai aka rage kuɗin kayan kuma ya riga ya biya wancan, to yanzu ba zai koma ya ce ma wancan fa yanzu za ka rage min wani abu, za ka kawo da abu ba, saboda kaya ya riga ya zama nashi. To saboda haka ɗin ne sai aka ce to nashi ne kuɗin. Nashi ne insha Allah. Sai takarda ta ƙarshe, bayan sallama ya ce tambaya na shine akan sallar makiyayi, lokacin sallah ya yi bai samu lokacin yin sallar ba, sai da na dawo na haɗa sallah huɗu, masha Allah. To ya ce kuma ban samu damar yin sallan ba ne, kamar in ya bar dabbobin za su iya yin ɓarna. To siyasa sai ya bari ya dawo sai ya yi sallan. To kuskure ne. Baka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya magana ya ce ko da kiwon dabbobi kake a daji, in za ka yi sallah kakkai sallar ma ka kira sallah ko da kai kaɗai ne. Kenan ashe ana yin sallan ana kiwo. To don haka kuskure ne wannan, kuskure ne, hatsari ne mai girma. Yanzu kana tunanin in kafin ka dawo gida kuma rai yayi halin shi fa, me zaka ce ma Allah madaukakin sarki ba kai sallolin ba?
To sai ka samu dubaran da zaka yi yanda dabbobin ba za su yi barna ba, ka samu ka dinga yin sallar ka. Amma kada ka dinga hada salloli guda huɗu. Ce ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku bari dukiyarku da 'ya'yanku su ɗauke muku hankali daga ambatan Allah. Wa man yaf'alu dhalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda yake haka to zai samu kanshi daga cikin wanda suka yi asara. Mutuwa ake jin tsoro ai. Shi yasa in kana da dama aikin alkhairi kai aikin alkhairi, in kana dama kai sallah farkon lokaci kai sallah farkon lokaci. Da haka kai ƙoƙari sai kai sallar ka. Inda zaka dan samu sauƙi shine zaka iya hada sallar. Misali ka bari lokacin azahar sai ka bari sai lokacin la'asar yayi, sai ka ƙoƙari ka yi azahar da la'asar a tare. Wannan babu laifi in ka yi haka, tunda kana kulawa da dukiya ne kuma kana jin tsoro kar dabbobin su yi barna. Babu laifi in ka jinkirta azahar zuwa lokacin la'asar in ya shigo sai ka haɗa sallanka. Sai magariba ma sai ka bari sai ka haɗa. Wannan babu laifi. Amma ka haɗa gabaki ɗaya guda huɗu a lokaci guda akwai matsala. Saboda inda rai zai yi halin shi to Allah ba zai maka uzuri ba. Allah ba zai maka uzurin cewa kana kiwo ba ne. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar shi ma bayan sallama da addu'a ce, ina son malam ya min bayani akan wanda kokonto ya aure shi. Misali idan na yi alwala, ina yawan ji kamar na yi hutu, haka kuma wajen sallah shi ma nakan ji alwala na, nakan yi alwala so biyu ko uku, haka sallah nakan sake sallah kusan so biyu. Allah ya saka da alkhairi. Ka daina sakewa, kana gama alwalarka ka wanke kafa, duk abin da ya zo ka ce ba haka ba ne kawai. Duk abin da zai faru ka ce ba haka. Da wanda yake da wannan, da wanda yake da salasal baul, fitsari ka ji kaman fitsari ya zubo, in dai ka gama alwala to shikenan alwala ta yi, ka zo kawai ka tada sallar, kar ka sake wata. Shedan ne yake so kai ta haka. Yana so kai ta alwala, kai ta alwala, ka zo masallaci fa dan ka samu jam'i, to sai ka kare a wurin alwala har a idar da sallah kai kana alwala. Haka shedan shi kuma yake so. Kaga ba a samu manufar me amfanin fitowan, ba a samu manufar ba kenan. To kana gama alwalarka ka ɗauka kana da alwala, duk abin da zai zo maka zuciya sai ka ce ƙarya ne kawai, ka ƙaryata abin. Haka in kana sallah da kayi kabbaran sallah ka bari har ka idar da sallanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai in ka ji ƙara da kanka ko ka ji alaman wari to shikenan sai ka gasgata, amma in ba wannan guda biyun to shikenan kawai ka ci gaba da sallarka, ka ci gaba da sallarka. Hadisin Imamu Muslim, wani yana samun irin wannan, kullun cikin shi ya ta ƙara, ce ya manzo Allah ina samun matsala in zai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yanke sallan, ka ci gaba har sai ka samu tabbaci tukunna. To da haka malamai suka ce daga cikin abin da yake warware maganin kokonto din shine ka ƙaryata abin, shedan ne kawai ka ƙaryata wannan. Ka ce ba haka ba ne. To insha Allah in kana yin haka, kana yin haka har ka zo ka saba. Kar ka danga sa, kana gama alwalarka kawai ka tashi ka tafi ka zo kai sallah. Haka sallarka in kana yi kakka yanke. To insha Allah in kana yin haka, kana yin haka, to zaka samu sauƙi insha Allah. Da kuma mun yi magana cewa in zaka yi sallar ka yi ƙoƙari ka dinga addu'a din, addu'a du'aul istifta da muka yi bayani, ka dinga ƙoƙari kana yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ka fara karatun Fatiha. To wannan isti'azan da basmalan sai kare ka daga sharrin shaitan din. Haka in zaka yi alwala din, yin bismillah, in ka gama alwalar kai addu'a, in zaka fito tun daga gida kai addu'a, insha Allah wannan zai bari. Amma kar ka ta maimaita alwala. Kana idar da alwalan to shikenan. Haka sallah, kana tayar da sallar to ka bari har ka idar, kar ka damu. Duk abin da zai zo daga baya kar ka damu da shi. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar bayan sallama yake cewa menene hukuncin yin addu'a cikin sujada a cikin sallan farilla kamar rabbana atina fid dunya hasana zuwa ƙarshe, kuma zaka iya yi da Hausa?
Malamai wurin yi da wani harshe wanda ba Larabci ba, malamai sun yi saɓani, amma wasu suka ce in dai addu'ar ne ba tasbihin ba, wata addu'a ce daban, za ka iya yi, babu laifi. Har mun taɓa karatu a kan shi ma. Hukuncin yin addu'a wanda ba da yaren Larabci ba a sallah. Wasu malamai suka ce a'a, amma wasu suka ce a babu laifi in dai ba tasbihin ba. Shi tasbihin subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, dole ka yi shi da Larabci. Amma bayan wannan duk wata addu'a da za ka yi babu laifi in ka yi da wani harshe. Insha Allah. Babu laifi a sallan farilla ka yi addu'a. In ka yi tasbihin ake fara gabatarwa, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, in shi kake karantawa, ko subuhun quddusur rabbul mala'ikatu war ruh in shi kake karanta. Bayan ka yi tasbihin ka to sai ka kawo, in liman kake bi in bai dago ba sai ka ci gaba da addu'o'inka duk abin da ya samu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya kwadaitar a sujada mu yawaita addu'a. Sai dai a farilla ba za a daɗe ba saboda kowa uzurin shi daban. Ba a so a daɗe sosai. Amma in kai kaɗai kake sallah, ko da farilla ce, zaka iya tsawaita ruku'unka, zaka iya tsawaita sujadarka ko da a farilla ne, kuma zaka iya yin addu'arka. Sai dai abin da ya fi shine ka koya da Larabci in zaka iya yi. Amma in ka yi bayan tasbihin, in ka yi da wani harshe babu laifi. A tambaya ta biyu ce, malam, addu'a bayan ɗagowa daga ruku'u na hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, wannan ya halatta? Ya ce to mil as-samawati wal ardi wa mil ma bainahuma ya halatta. Ina ga karatun sifatu salat duk mun yi wa'innan. Ya halatta, babu laifi in ka ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani bawan Allah da ya karanta shi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah ya ce ya ga mala'iku suna rige-rige waye zai fara rubutawa, wato rayi suna rige-rige waye zai ɗauki sallarsa ya tafi da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shine in ka ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, to ba a so ka tafi ruku'u, ana so ka jinkirta, hamdan tayyiban mubarakan fi. Duk wa'innan mun kawo su ruwayoyi daban-daban daban, da masu tsawo da wanda ba su da tsawo da yawa. Wannan ya halatta ka ƙara mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma ko wa mil min shay'in ba'da, duk sun halatta wa'innan addu'o'in insha Allah. Babu laifi, suna da kyau ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta mala'iku suna rige-rige waye zai rubuta, waye zai ɗauki sallar sai ya tafi da ita. A wannan mai tambayar bayan sallama ya ce a ta ina ake fara sahun sallah? Akwai bambanci wajen fara sahun farko da na biyu da na uku? Babu bambanci wurin fara sahun farko da na biyu da na uku. Ana fara sahu ne ta tsakiya bayan liman. Bayan liman to sai a yi dama. In kuma wasu suna shigowa ta nan, wasu suna shigowa ta nan, duk inda ka tsaya babu laifi, sai dai an fi so a fara cika ɓangaren dama. Yanzu kaga inda a ce liman zai yi sallah da mutane biyar a nan, in aka ce dole ta dama za a fara sallah, a ina za su tsaya? A can za su tsaya su biyar, shi kuma liman shi kaɗai yana nan. To ana fara sahu ne ta tsakiya. Sahu na biyu shi ma daga tsakiya bayan liman ake fara sahu, sai a yi dama sai a yi hagu. Sahu na uku shi ma daga bayan liman. Wannan ita ce magana mafi inganci, bayan liman ake fara sahu. Insha Allah sai a yi dama sannan sai a yi hagu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna salati ga inda suke sahun dama. Shi yasa mutane suke gani kamar ta daman ne za a fara. To daga tsakiya sai a yi dama. Na'am. Da haka yadda ake fara sahun farko haka ake yin sauran. Tambaya ta biyu ce akwai hadisi da ƙarshen shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan Imam ya ce amin bayan karatun Fatiha, kuma mamu ku ce amin. Shin za a jira sai Imam ya yi amin sai mamu Sannan ma mu za mu yi. Iza shine hadithin iza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin ku ce amin. To akwai malaman da suke magana cewa idan liman yana, ana nufin in ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin sai ku ce amin. Akwai wanda suka ɗauke shi kuma kamar yadda ka fassara, sai liman in liman ya ce amin kuma ku ce amin, amma ba lalle sai an jira liman ɗin ba. Zaka iya yana cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin ku ce amin, domin akwai riwaya da ta zo iza qala Imamu ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Idan haka in kun jira liman ya ce amin sannan kuka ce babu laifi. To in kuma ya zo kuma shi liman ɗin ba wanda yake cewa amin ba ne, to da haka kai aiki da duka ruwayoyi. In liman ya ce amin da wuri to shikenan. In ka ga liman ɗin yana cewa amin to babu laifi ka jira shi ya ce amin sannan sai ka ce amin. In kuma yana cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin aka ce amin, ita ma ruwayar ta inganta. Wa iza qala al Imamu ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin, duk wannan babu laifi insha Allah. Ya ce ina zama a kudu inda ba na samun majalisi na karatun addini, yaya matsayin karatuna idan ina bi a social media? Ai ba an hana karatun bane a social media, amma ba kowane kuma karatun bane za a ɗauka. In mutum yana da ido a karatun shikenan, in mutum yana da ido a karatu shikenan, babu laifi idan ya bi. Karatuttuka misali, kila kana gida ana karanta wani littafi kana bi, to sai tafiya ta kama ka, babu laifi in ka bi. Kana neman wata fatawa, babu laifi idan ka bi. Amma ka san su wane ne malaman da zaka dinga ɗaukan karatu a wurinsu ɗin. Wannan shine abin da ake so mutum ya duba. Ba kowane karatu bane ake ɗauka a social media. Akwai karatun da wani ƙila an yi wani karatun ma kafin shi, wani ƙarin bayani yake yi a kai. To duk akwai irin wannan. Amma idan mai bi ne kuma ɗalibin ilimi ne to babu laifi. In yana da ido a addini, yana da ido a karatu, babu laifi idan ya bi. Dama ai ba an hana ba ne duka. Cewa aka yi a duba a gani. Ba kowanne ake ɗauka ba. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan ya ce tambaya, wannan mun sha amsa, malam menene hukuncin yin maulidi a addinin musulunci? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, Abubakar bai masa ba, kuma inda akwai wanda zai mishi to Abubakar ne, inda akwai wanda zai ma annabi to Fatima ce, to duk ba su taɓa yi ba duka. Don haka a bari shi ne yafi. In manzo Allah bai yi ba, sayyidina Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, to kuma kafi su san annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba ya rasu ya ban matansa ba, ba sa son manzon Allah ne? To don haka duk abin da ba a same shi ba to a bar shi. Imamu Malik bai yi ba, Imamu Shafi'i bai yi ba, Imamu Abu Hanifa bai yi ba, Imamu Ahmad bin Hanbal bai yi ba. Da haka duk abin da bai zama addini a wannan karnin guda uku ba, sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'in, a yau ba zai zama addini ba. Komin kwalliyar da za a yi masa, komin ayoyi da hadisai da za a ɗauko wanda ba su dace ba a kewaye shi da shi, ba zai taɓa zama addini ba, ba zai zama ibada ba. Da haka ita duk abin da za ka mai da shi ibada to fa sai dai yana da asali, sai an samu aya ko hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine duk abin da zai zama ibada to dole sai da dalili. Duk abin da kake tunani in za ka yi za ka samu lada a kai, to dole sai ka jira umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai ka jira umarnin Allah maɗaukakin sarki. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine bayani. To sai tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya a kai insha Allah saboda lokaci. Wannan mai tambayar ya ce, tambaya na shine ya halarta ka ba wa matanka na aure umarnin akan duk lokacin da ta ga daman tafiya Gidanka ko fita ne daga gidanka ba tare da neman izininka ba? To ya danganta da irin yanayin ayyukanka ila. In ka yi haka ɗin babu laifi in tana da natsuwa. In ba wanda in ka bata dama ba ne kawai za ta dinga tafiya duk inda ta ga dama. Babu laifi in ka yi haka ɗin. Amma kuma da ƙa'idoji. Da ƙa'idoji ko? Karka ce ai duk inda ta ga dama ta tafi. Wannan ba abu ba ne wanda yake mai kyau. Allahumma sai dai in an lura da ƙilan wani abu zai iya tasowa, asibiti, ko za a iya samun yaro ya rashin lafiya ko wani abu, kai kuma samun ka zai yi wahala kafin a tambaye ka izinin fita. To wannan kaga babu laifi in ka ce mata ko da baka nan, in wani bayi da lafiya za a iya kai shi asibiti, za a iya zuwa duba mara lafiya da makamantan haka. Amma a bashi ga baki ɗaya a sake, to akwai matsala. Akwai matsala, ba a san haka. Domin yana daga cikin haƙƙinka ne, wajibi ne daga cikin haƙƙinka shine kar ta fita daga gidanka har sai ta tambaye ka, har sai ta tambaye ka. To ya danganta wani irin fita ne ka bata izini. Kar a bashi a buɗe ga baki ɗaya, ce sai irin nau'i kaza da kaza, in kaza ya faru babu laifi ki tafi, kaza ya faru babu laifi ki tafi. Musamman ma in kana nesa da ita wanda ba sai an tambaye ka ɗin ba. Wallahu ta'ala a'lam. To ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Insha Allah, Allah ya kai mu sati mai.